Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na Daga Littattafai. Shirin da zai dinga kawo muku fitattun littattafan Hausa daga manyan marubutanmu. Sunana Muhammad Umar, wanda aka fi sani da Abba Yola. To, a yau muna tare da sabon littafi mai suna Matar So. Littafin Matar So, marubuciya Hadiza Salisu Sharif ce ta wallafa shi. Marubuciyar ta fara rubuta littafinta ne kamar haka. Daddy, gaskiya Najeriya ta fiye zafi, ya kamata mu fita wasu ƙasashen hutu. Nan, wacce ƙasar kike so mu fita? Dan ba na son zafin Najeriya ya lalata min da ke. Shi ya sa da muna zaman mu a Amerika, sai mu kwashe shekaru ba mu zo Najeriya ba. Saboda Najeriya babu yanayi na. Ga 'yan uwa da abokan arziki, ai ta ma salamu alaikum a cikin gida. Imam ya ce, "I wallahi, ai duk Momi ce ta damu mu taho Najeriya, sai mun zo duk mu takura da zafi da rashin hutu." Momi ta ce, "Ai dole na so Najeriya, ni da mahaifata ga kuma iyayena, ba dole na dinga zagayawa ina ganin lafiyarsu ba." Aiman ta ce, "To Momi, ke mu bar ki ke kaɗai mana a Najeriya mana." Momi ta harare ta. "To ba zan zauna ba, duk inda 'ya'yana da mijina suke ina nan." Daddy ya kwashe da dariya, Momi da iyalanta ta ɗan harare shi. "Ai duk kai kake daɗa tunzura su, kana daɗa sangarta su. Ni ban ga wani zafi da rashin hutu a Najeriya ba da za ku ce ba za mu zauna ba." Har ƙarfe 1 na dare, iyayen suna tare da 'ya'yan suna hirar zagaye duniya, daga bisani suka tashi suka bar 'ya'yan su kaɗai. Imam ya nufi ɗakinsa ya kwanta, can sai Aiman ita ma ta yi nata ɗakin ta kwanta. Nana tsoron zamanta falon take yi ita kaɗai don falon ya fiye girma da yawa. Dole ta kwashe komai ta nufi ɗakinta ta rufe ƙofa, sannan ta hau gado ta ɗauko remote ta danna tana latsawa. Ta kunna receiver suna wani fim a MBC 2. Ta tsaida idonta kan kyawawan saurayi da budurwar da suke nisa cikin soyayya da juna. Nana idonta har wani lumshewa yake saboda nishaɗin kallon da take yi. Can wayarta ta yi ƙara, ta ɗaga ta sa a kunne. "Hello my sweetie, ya kake?" Daga ɗaya ɓangaren Ahmad ya ce, "Baby na, na kasa yin bacci saboda tunaninki. Baby na, wai rayuwa ko za ta yiwu haka ne? Kina Najeriya ni kuma ina Amerika? Me kuke yi a Najeriya ne sati ɗaya kwana 7? Me kike yi?" Ta kwantar da murya, "Ka yi haƙuri sweetie na, ɗazu ma maganar da na gama yi wa dad ɗina kenan. Cewar zafin Najeriya ya ishe ni, cewar ya yi mana zaɓin ƙasar da za mu je yawon hutawa, amma zan gaya masa kawai mu komo Amerika saboda kai sweetie na." "Gaskiya ne baby na, ki yi hanzarin na gaji da rashin ganinki baby na." "Kar ka ji komai sweetie na." Sun daɗe suna musayar kalaman soyayya sai ƙarfe 3 na dare sannan suka dire wayar, sannan kuma suka yi bacci. Misalin ƙarfe 10 na safe da ƙyar Momi ta yi nasarar tashin nan, sannan ta yi sallah ta kuma koma ta kwanta. Sai ƙarfe 1 na rana ta tashi ta shiga toilet ta yi brush ta fito ta hau kan tebur don shayi ta haɗa mai kauri, ta ɗan tsakuri wainar ƙwan ta ci. Ta tashi ta koma cikin kujera ta kwanta. Ta kunna kallo ana rawa. Ƙanwarta Aiman ta fito ta zauna kusa da ita. Ita ta ce, "Anti, barka da ta yin breakfast." Soyayyen dankali ne da ƙwai soyayye.
Sai soyayyar agada, sai farfesun kayan ciki, ruwan tea a flas, ƙaton biredi, tarkacen madara da Bournvita, Milo, Nescafe da suga da sauransu. Shayi ta haɗa mai kauri, ta ɗan tsakuri wainar ƙwan ta ci, ta tashi ta koma cikin kujera ta kwanta. Ta kunna kallo tana rawa. Ƙanwarta Aiman ta fito, ta zauna kusa da ita, ta ce, "Anti, barka da tashi." Nana ta shafa kanta, "Barkanki dai a nan Aiman, kin gaida su Daddy ne?" To jama'a, a nan muka tsaya a cikin karanta littafin Matar So, sai a dakace mu zuwa gobe domin jin ci gaban wannan labari mai daɗi. Daga ni har yau naku Abba Yola Kano, wanda aka fi sani da Lukosa. Na gode.